Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin yammacin Asabar. Yanzu kuma mun ɗauko muku wani rahoto ne wanda ya ƙayatar da al'umma, wanda wasu suka yi jimami tare da alhini, a inda mai girma Muhammadu Buhari ya yi zamantakewa da yara a matsayin ranar yara ta duniya a yau Asabar. Ku kalli yadda yake yawatawa tare da yara domin suna ɗebe masa kewa bisa irin abubuwan da ya daɗe bai yi ba. Ga kuma wasu daga cikin mutanensa tare da shi suna binsa don zagayawa ganin yadda Muhammadu Buhari ya yi abubuwa irin na ban al'ajabi, domin kuwa kusan za mu ce a hawansa mulki tun daga wancan shekara zuwa wannan karken tenuwa, wannan shine karan farko da ya jawo yara a jiki ya kuma rungume su hannu biyu. Ya ce ya yi hakan ne domin wannan wata rana ce ta musamman wacce a gurinsa kusan ba shi da wata rana da zai iya kwatanta ta da ita, domin kuwa wannan shine kusan ranarsa ta ƙarke a wannan mulki da zai sake ganin yara a wannan farfajiyar gwamnati, domin kuwa wato a matsayinsa na shugaban ƙasa mai barin gado a daidai wannan lokaci. Kuma ya yi kyawawan jawabai dangane da jawo hankalin iyayen yara da ba ma wannan rana muhimmanci, domin kuwa ita ɗin wata rana ce ta musamman da yara kan yi abubuwan al'ajabi, domin suna ɗaya daga cikin ranakun da yara kan tunawa da su ko da bayan girmansu. A cewan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya ce wannan ne ya ba shi daman kulawa da su, domin kuwa suna ɗaya daga cikin mahimman abubuwa, tunda Bahaushe kan ce yara manyan gobe, kuma duk wanda ka gan shi ya girma sai da ya taka wannan matsayi kamar yadda yara suke takawa tun daga matakinsu na farko. Mai girma Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa hakika wannan rana tana da mahimmanci a wurinsa matuƙar gaske, domin kuwa ya daɗe bai samu wata dama da zai zanta da yara har ya ji wasu batutuwa na ban dariya da ban al'ajabi ba, kamar irin yadda ya samu dama a wannan rana ta ranar yara ta duniya. Kuma ya ce ya saurari yara daban-daban, domin kuwa ya ji irin kalmomi da ya daɗe bai ji su ba tun na yarinta. Ya ce yaran sun tuna mishi da wasu shekaru ne a baya tun yana ɗan ƙaraminsa, wanda hakan ya sanya shi ya samu nishaɗi matuƙar gaske, wannan kusan tun farkon hawansa wannan mulki bai samu wani abu da ya ɗebe masa kewa kamar irin yadda yaran suka ƙayatar da shi ba a wannan rana ta ranar yara na duniya. Hakan ya sanya mutane da dama suka yi alhini kuma suka taya shi alhini da kuma jaje da kuma irin abubuwan da mutane kan ce wannan ita ce ranar da Bahaushe kan ce wata rana mai ban mamaki, domin kuwa ba wani ban mamaki ne abin ba, abin yana nufin dai komai nisan jifa shine ƙasa za shi. Kamar wasa kamar wasa, gashi ya fara tenuwansa tun daga shekara 1, an kwashe shekara 8 a inda yake bankwana da yara tare da sauran mutanen gidan gwamnati, cewa wannan shine rana ta ƙarshe wadda zai iya yin bankwana da mutanen da kuma yaran baki ɗaya. Kuma yana mai yi musu fatan alkhairi ga irin abubuwan da ya gani na wannan rana. Kuma ya ci gaba da cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa wannan ƙasa mai albarka addu'o'i ko da bayan baya kan wannan kujera, domin kuwa ya sami wani abu da bai taɓa samunsa ba a rayuwarsa, shine inda talakawa da mutanen baki ɗaya, mutanen ƙasa baki ɗaya suka goya masa baya tun daga tenuwansa na farko har zuwa tenuwansa na biyu, a inda mutane suka jajirce domin ba shi gudunmawa wajen gudanar da mulkinsa, su ga ya yi mulkinsa ya gama lafiya. A inda wasu daga cikin manema labarai yadda suka zanta da shi, ya ce hakika wannan abin alfahari ne ba a wurinsa ba, a wurin mutanen Najeriya baki ɗaya, domin kuwa yana ɗaya daga cikin zakakuran shugabannin ƙasa wanda suka ba wa Najeriya goyon baya, suka kuma ba ta haɗin kai wajen ciyar da ƙasa gaba ta fannoni daban-daban. Sannan ya ce yana mai roƙon 'yan Najeriya da ɓangaren da Allah ya sa su ga kurakuran shi da su yafe masa bisa kurakuran da ya yi, domin kuwa ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Da wannan ne ya yi amfani da wannan dama wajen neman yafiya ga mutanen ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ya ce wannan rana kuma ta yara ya yi amfani da ita ne domin ya ɗeba kewa da yara da kuma iyayen yaran baki ɗaya, don ya ce ya ga dandazo na mutane wanda iyayen yara wasu daga ciki sun riƙo hannayen 'ya'yansu masu tafiya.
Wasu kuma da 'ya'yansu ba sa iya tafiya, an rungumo su an shigo da su guraren da ya dace domin a ɗebe musu kewa. Wannan ne ya sa yi amfani da wannan dama domin ya sheƙe kewarsa.